Mutumin da zai yanke tsammanin Allah zai biya mar buƙata, idan mutum ya yanke tsammani, to babu shakka yana jawo kansa fushin Allah. Idan mutum ya girman kai, yana ganin shi ba zai roki Allah komi ba, to nan ma yana jawo maka kansa fushin Allah. Ba asali rashin roƙon Allah ke sa ka shiga jahannama ba. Me ke sa ka shiga jahannama? Saboda wannan fushin na Allah a kanka. Saboda idan Allah ya fushi da ɗan adam, mun taɓa gabatar da wannan, idan Allah ya fushi da ɗan adam, to abubuwa guda huɗu babu makawa sai sun same shi, sai dai idan Allah ya huce a kansa. Allah ka tsare mu daga fushinka. Idan Allah yana fushi da ɗan adam, abubuwa guda huɗu ne za su same shi. Na ɗaya, hubutu amalil abdi, Allah zai ɓata aikin mutumin. To kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Idan Allah yana fushi da mutum, yakan ɓata ladar aikin da duk yayi a rayuwarsa, alhali kai baka ma sani ba. Kai kana ganin da baka roƙi Allah ba wata damuwa ba ce, alhali a dalilin wannan ya ja maka fushin Allah. Idan Allah ya fushi, yana ɓata aikin bawa. Wannan ya zo a suratu Muhammad aya ta 28: zalika bi annahum muttaba'u ma askhata Allah, sun bi abin da ya fusa.